Wannan gida al'ummar musulmi ba mu taɓa yin baku shi wanda ba sai mun gwada shi ba muke baku shi kai tsaye, wanda mun san zai amfane ku duniya da lahira. To jama'a, wannan sirri yanda ake yin shi, ko da a ce mutum babu asiri a jikinsa, ko da babu wani abu a jikinsa, idan ya wannan sirri, insha Allah babu wani sihiri ko tsibbu ko sammu ko wani abu na kulumboto da zai kama shi, in Allah ya so yadda ya samu dafa'i mai girman gaske. To jama'a, ga bayanin wannan yasin yadda ake yin ta. Zan muku bayani dalla dalla yadda ake yin ta. Zan gaya muku abubuwan da farko da za ku samu kafin ku fara wannan aiki, domin ina so ne in muku bayani dalla dalla. To da farko za ka samu ƙwarya, sabuwar ƙwarya ko ƙoƙo, duk wanda ka samu ya yi. Sai ka samu fefe wanda za ka rufe ƙwaryar da shi. Sai ka samu ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya, idan a dake ki yayi, idan ba a dake ki ba sai ka daka shi ya zama gari. Idan ka samu wannan, za ka je ka samo ƙayar aduwa adadin Suratul Yasin, ma'ana sai ka lissafa Suratul Yasin aya nawa ce gaba ɗayanta. Sai ka je ka samo ƙayar aduwa, duk ƙaya ɗaya ya kasance tana da aya guda ɗaya a cikin Yasin. Idan ka samo su, sai ka zo gida, ko ka rubuta da kanka ko ka sa a rubuta maka. Za ka rubuta Yasin ƙafa uku, shafa'i da wutiri ake rubuta ta, wata suna ce mata wake-wake. Ma'ana dukkan abin da ake nufi, ko shafa'i da wutiri ko wake-wake, ana rubuta ƙafa ɗaya da wasali da 'ya'ya. Ƙafa ɗaya babu wasali amma ana mata 'ya'ya, ma'ana shine ɗigo. Ƙafa ɗayar ba a yi mata wasali kuma ba a yi mata ɗigo. To haka abin da ake nufi kenan. Idan ka gama wannan rubutu, za ka zo ka yi alwala ka zauna. Wayannan ƙayoyin aduwa, ƙayar aduwa da ka samo, za ka zauna, duk guda ɗaya za ka ɗauke ta. Da farko ta farko sai ka yi bismillah, ka karanta aya ta farko ta Yasin, sai ka tofa mata, sai ka ajiye ta a gefe, sai ka ƙara ɗauko wata, sai ka karanta mata aya ta gaba ta Yasin, ma'ana aya ta biyu, ita ma sai ka tofa mata. Dukkansu to duk guda ɗaya haka za ka tofa musu har ka ƙare wannan Yasin. Idan ka gama wannan Yasin da ka rubuta ƙafa uku, za ka wanke rubutun. Idan ka wanke, sai ka ajiye shi a gefe. Su kuma waɗannan ƙayoyin aduwa da ka